Salamu alaikum jama'a, sunana Ali Nuhu, barkamu da warhaka. Ina gabatar muku da wata sabuwar manhaja mai suna OPR Global, wacce ake wa laƙabi da Web 3.0, wato Third Generation Blockchain of Things. Ita wannan manhaja wata sabuwar hanya ce ta cinikayya a duniya da ake kira cryptocurrency. Manya-manyan masu kuɗin duniya sun karɓe ta hannu biyu ba don komai ba illa saboda yadda ake tunanin cewa nan gaba kaɗan za ta yi daraja a faɗin duniya. Ko kun san cewa za ku iya kashe abin hawanku da wayoyinku na hannu a ko'ina kuke a faɗin duniya? Sannan kuma za ku iya samun ragin kashi 40 na kuɗin mota, kuɗin keke napep ko kuma kuɗin jirgi da kuka hau idan har suna kan tsarin OPR Global? To duk ba wannan ba. Duk lokacin da aka sace muku kowane nau'i na abin hawa, za ku iya gano inda yake, ku kashe shi, sannan kuma ku je ku ɗauko abunku salin alin idan har yana kan tsarin OPR Global. Farin jininsa a faɗin duniya ne ya sa ya samu karɓuwa wajen abokan hulɗa kamar su TVS, Singtel, Spectranet, KongaPay, Telecom and Innovations, Cola Gift Card da dai sauransu. Idan kuka yi la'akari da cewa abokan hulɗarsu hamshaƙai ne, ya kamata mutum ya gane cewa duk wanda ya mallaki OPR token a yanzu kakarsa ta yanke saƙa. Domin ƙarin bayani akan OPR token, ku neme mu a shafuka kamar haka. OPR Global.